To, a tare da ni ina tare da shehin malami Sheikh Alkasim Hotoro. Alaga wata malam, barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
To a malam, yanzu gashi muna dab da kawo ƙarshen wannan wata na azumin watan Ramadan, wanda yanzu bai wuce kwana 2 ko 3 ba a kawo ga ƙarshen wannan wata. Kuma a bisa tsari na addini, a ƙarshen wannan wata akwai zakka da kowane magidanci wanda yake da hali yake fitarwa domin baiwa masu rauni a cikin al'umma, wanda ake kira zakka ta fidda kai. Za mu so mu ji yaya tsarin ita wannan zakka yake, ya ya bambanta da sauran zakka da ake yi a duk ƙarshen shekara.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Game da abin da ya shafi zakatul fitr, an kirawo ta da zakatul fitr, za mu ga mudaf ne da mudafun ilai. Sakamakon ƙare azumi da aka yi ya zama na baki ya buɗe. To ababen da suka faru a lokacin da ake azumi na kurakurai, wanda da nufin ko ba da nufi ba, da sani ko ba da sani ba, to wannan shi ya bayu daga cikin manufofi na shari'a sai ta tsara fitar da ita wannan zakari domin tsarkake su masu azumi daga abin da ya afku gare su na kurakurai a lokacin da suke azumi din, don ya zanto sun tashi sun wayi gari kominsu daidai wa daida, ya zanto karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ta wannan fiskar aka kirawo ta da zakatul fitr. Ita azzaka, za mu ga daga zaka ya zuku zakatan. To idan aka ce azzakatu fil lugha, yakan nuna tsarkakar abu da haɓakarsa. Tsarkakar abu da haɓakarsa. Akan ce zaka shay'u iza nama wa tatahhara. Shi yasa aka sami at-tazkiya min zakka yuzakki tazkiyatan, wato ainihin tsarkakewa. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga wa yuzakkikum, ya kuma tsarkake ku. To wannan shine abin da ita abin da ya shafi azzaka yake je ya dawo. Amma shar'an cewa zakatul fitr ta mahanga shar'an a yare wanda yake na shari'a, ba yare na lugha ba, to ana nufin wani abu da za a cire a wani lokaci wanda yake sananne, kuma a ba wa wasu mutane wanda suke sanannu, su ne wato ainihin mabukata, a wani adadi wanda yake kuma sananne ta fuskar gwargwadon abin da za a cire.
To malam, menene ya bambanta wannan zakatul fitr ɗin da kuma zakka da aka saba yi a duk shekara? Kuma sannan ita wannan zakatul fitr ɗin, su waye ya wajaba su yi, su waye kuma wannan zakka ta faɗa a kansu?
Bambanci abin da ya shafi zakatul fitr da kuma azzakatul farida alwajiba, wadda ya shafi cire ta ta ɓangarorin dukiyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum. Ita zakatul fitr zakka ce wadda ake cirewa, kuma dukkan wanda ya zanto yana da abincin kwana ɗaya, to lallai zai cire wannan zakka ɗin ya bayar. Saɓanin ita waccan zakka ɗin, wadda ita waccan zakka ɗin tana da wani nisabi nata iyakantacce. In na kuɗi ne akwai nisabinsa, in na dabbobi ne akwai nisabinsa, in na kayan abinci ne akwai nisabinsa. Sai ya kai wannan sannan za a iya cirewa. Yauwa, to
Wa'inda kuma ya kamata a baiwa fa?
Waɗanda za a baiwa su ne mabukata, talakawa wanda suke gajiyayyu, wanda ba su da iko. To su za a ɗauki wannan zakka ɗin sai a ba su ita zakatul fitr ɗin, kamar yadda ya zo min hadisi Abdullahi bin Abbas fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal wa sunani Abi Dawud wa ghairihima.
Cewa ita zakatul fitr wato ainihin Allah ya farranta ta ga dukkanin musulmai gaba ɗaya. Sannan abinci ne wanda yake za a bayar da shi ga miskinai, talakawa waɗanda suke mabukata marasa shi. Yauwa, kowane miskini kuma za a ba shi sa'i ɗaya, shine mudu 4. Gwargwadon ka ce kwano ɗaya cikakke ba tsatse za a ba wa kowane miskini gwargwadon wannan. Kuma mutum zai cire wannan zakkar ɗin adadin mutanen da suke ƙarƙashinsa wanda yake kula da ɗaukan ɗawainiyarsu. In mutum biyar ne to kaga zai cire sa'i 5. In mutum 10 ne haka zai cire sa'i 10. Duk wanda yake dai ƙarƙashinsa shi yake ɗauke da ɗawainiyarsa, shi yake kula da rayuwarsa, to shi zai cire masa wannan zakatul fitr ɗin ko da kuwa ba ɗan cikinsa ba ne. Ana ba da ita ne kuma ga ainihin almasakin kamar yadda ya gabata.
To, misali, malam, kamar wane lokaci ne ya kamata a fitar da zakka ɗin? Wasu suna cewa za a iya fitarwa ana yi gobe sallah, wasu suna maganar kafin a tafi masallacin idi da asuba.
Lokacin cire ta kamar yadda ya gabata a wancan hadisi na hadisu Abdullah bin Abbas wanda yake fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal wa fi sunani Abi Dawud wa fi ghairihima, cewa dukkan wanda ya bayar da ita gabannin aje a yi sallah to wannan zakka ce karɓaɓɓiya. Wanda ya bayar da ita kuma bayan an yi sallah to wannan sadaka ce daga cikin sadakoki na yau da gobe da mutum ya saba yi, ba ta karɓi hukuncin zakatul fitr ba. To kaga wannan yana nuni akan cewa ana ba da ita ne gabannin sallah. To amma bacin haka ma kuma za a iya ba da ita gabannin sallah ɗin da wasu kwanaki. Tunda an sami aiki na wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda yake fi sahihil Bukhari, yakan cire zakarsa ta alfitir gabannin sallah da yini ɗaya da kuma yini biyu, kuma ba a samu sahabbai sun masa inkari sun Musa masa akan haka ba. Wannan sai ke nuni akan cewa za a iya cire ta ma gabanin sallah ɗin da kwana ɗaya ko kwana biyu ko wani abin da yake mai kama da haka.
To, wannan zakatul fitr, zakka da aka saba yi a duk shekara, malamai suna magana cewar za ka iya fitarwa ka baiwa makusantanka ko 'yan uwa ko yaran da suke maka aiki zakka da aka saba yi. To ya ita wannan zakatul fitr ɗin za ka iya ɗauka ka baiwa wani ɗan uwanka wanda yake da tsananin buƙata ko da ko ba a unguwar da kake zaune yake ba?
Wannan ya danganta. Matuƙar zaman kansa yake bai cikin ƙarƙashin kulawarka, kuma sannan ya amsa sunan cewa shi miskin ne, to za ka iya bashi ko da kuwa makusancinka ne. Matuƙar ba kai yake ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsa ba. Kuma sannan wasful maskana yasduqu alai, cewa shi miskini ne, wannan zai gazganta gare shi cewa miskini ne, to za ka iya bashi.
Ko da ba a garin da kake yake ba.
Ko da kuwa ba a garin da yake zaune yake ba, matuƙar buƙata ta bayu zuwa ga haka. Amma dai al'asal waɗanda suke zaune a garin da kake zaune to su za ka ba wa wannan zakka ɗin.
Bai halatta ka ɗauka ka kai wani gari ba.
Bai halatta ba, sai dai inda wata buƙata. Sai dai inda wata buƙata. Wannan ya shafi zakka ta dukiya da ɓangarorin zakka gaba ɗaya da abin da ya shafi ita wannan zakatul fitr ɗin. Al'asal shi ne wanda suke a garin da aka cire zakka ɗin su za a ba wa wannan zakka ɗin, kamar yadda ya zo fi sahihil Bukhari wa fi sahihi Muslim min hadis Abdullah bin Abbas batin qissatu Mu'adh bin Jabal da manzo Allah ya tura shi ila al-Yaman, zuwa ga al-Yaman, sai ya ce ka sanar da su Allah ya faranta musu wata sadaka, sai ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓanta ne daga mawadatansu kuma a mayar da ita ga talakawansu, ma'ana talakawan garin kenan. Kuma haka ya zo ma min hadisi Anas bin Malik da wannan ma'ana ɗin fi sahihil Bukhari. To kaga wannan shine al'asal. Talakawan gari inda mawadata suke su za a ba wannan zakka ɗin. Sai dai idan an samu wata buƙata, kamar ya zanto mutanen garin suna cikin wadata, ga kuma wani gari can da su suna cikin tsananin buƙata, to za a iya kai musu. Ko kuma a'a, mutanen garin suna da buƙata amma buƙatar su Akwai hanyoyin da za su iya bi su warware ta, amma ga wasu mutane a wani gari wanda buƙatar su ta lillinka buƙatar su mutanen wannan gari, kuma ba yanda za su yi. Sai dai ta hanyar wannan zakkar da ake cirewa ita kaɗai ce hanyar da za su iya magance matsalarsu. To ta irin wannan fuska za a iya ɗauka akwai wani gari, akai wani gari. To amma in ba haka ba shine al'asal mutanen garin da aka cire zakkar to su za a ainihin bawa. Sannan dangane da kuma abin da ya shafi yara da suke wa mutum aikace-aikace na dukiya cewa zai ba su zakka, wannan ba haka yake ba alal itlaq. Idan ya zama na yaran da suke maka aikace-aikace suna ƙarƙashin kulawarka, kai kake ɗauke da ɗawainiyarsu, to wannan ba za ka ba su zakka ba. Aslan ba za ka ba su zakka ba. Ko kuma a'a yaranka ne amma mawadata ne, su ma abin da ake nema a kansu shine su cire zakka ɗin, to ba za ka ba su ba. Ba za ka ba su ba.
Malam, waɗanda an yi magana waɗanda za ka fita wannan zakatul fitr ga magidanta, waɗanda kake ɗaukar ɗawainiyarsu na yau da gobe. Misali jariri aka haife shi a ranar da za ka fitar da zakatul fitr, ya wajaba ka fitar mai da zakatul fitr?
Eh, ko jariri a ranar da aka haife shi, matuƙar an haife shi to lallai ya wajaba a fitar masa da wannan zakatul fitr ɗin. Eh, matuƙar an haife shi ya wajaba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kamar yadda yake min hadisi Abdullah bin Umar fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, haka min hadisi Abi Sa'id al-Khudri fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzon Allah ce wajibi ce, tilas ce akan kowane musulmi, yawwa namiji ko mace, yawwa wajibi ne a cire yaro ko babba, ka gane, yaro ko babba, namiji ko mace. To don haka jariri a lokacin da aka haife shi mutuƙar baka kai ga cire zakkar ba kuma lokacin cire ta bai fita ba, to za ka ainihin cire masa shi ba. Wannan shi ne.
Ka yi magana cewar za a iya ɗaukar zakatul fitr a haɗa a kai wani garin idan suna da matuƙar buƙata. Wannan ya zo daidai da a lokacin da muke cikin rikice-rikice nan da can a wannan ƙasa tamu, akwai 'yan gudun hijira daban-daban a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban. Ya wajaba unguwa masu hali su haɗa su kai wa 'yan gudun hijiran ko da kuwa akwai ƙalilan daga cikin mabuƙata unguwarsu?
Eh, wannan yana komawa zuwa ga abin da na ambata. Za a duba ita alhaja, buƙata ɗin kanta, da kuma almaslahatu rajiha. Menene maslaha rinjayya take hukuntawa? Idan buƙata da maslaha rinjayya ta hukunta cewa a karɓa wannan zakar a kai zuwa ga wani gari kaza, kamar masu gudun hijira ɗin da sauransu, shikenan sai a yi. Idan kuma a'a maslaha wadda take rajihatun da kuma alhaja ta hukunta cewa a'a a raba wannan zakatul fitr ɗin a garin da aka cire wannan zakka ɗin, to a nan sai a ainihin raba ana. To ƙarƙashin wannan nema ake kawo batun fitar da ƙima maimakon abinci, tunda manzo Allah ya nassanta abinci za a cire. To shin za a iya ba da ƙima kamar ka ce kuɗi, ka ba da kuɗi a madadin abinci, tunda manzo Allah dai abinci yayi me ya bayyana cewa za a cire. A wancan hadisan da suka gabata, kamar shi hadisu Abi Sa'id al-Khudri din wanda yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim. To kaga a nan al-Imam Malik kamar yadda yake a al-Mudawwanatul Kubra, da kuma al-Imam Shafi'i kamar yadda yake a Kitabul Umm, da kuma al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi rahmatullah ala al-jami' kamar yadda yake a ainihin Masailul Imam Ahmad bin Hanbal bi riwayati Abdullah, da kuma al-Mughni libni Qudama, cewa kima ba ta isarwa, kima ba ta isarwa, dole sai dai abincin da manzo Allah ya nassanta shi za a cire. To al-Imam Abu Hanifata rahimahullah shi ma yana ganin cewa a cire abincin shi yafi, shi ne abin so, amma idan an ba da kima ya halatta. Inda wata Shi ne a ɗauki kuɗi a bayar maimakon abinci.
Kima kamar ya?
Sai ka kula cewa yanzu sa'i na shinkafa, idan ya zama shinkafa ita ce galibu qutil bald, Shine abincin da yake mafi rinjaye a gari wanda ake ci. To yanzu kwanon shinkafa zai kai nawa? Eh, zai kai naira 1,300. To sai ka ba da 1,300 a madadin ka ba da shinkafar. To shine ake maganar ƙima. To shi al-Imam Abu Hanifa yana ganin cewa babu laifi, za a iya ba da wannan ƙima ɗin, kamar yadda yake ainihin littafin Al-Mabsut na As-Sarakhsi da kuma Bada'i'us Sana'i na Al-Kasani. To amma shi ma yana ganin cewa a ba da abincin shine yafi. Shine yafi. Saboda nusus sun zo da batun mai abinci. To wannan shi ma kaga za a koma zuwa ga alhaja da kuma almaslahatu rajiha. Idan buƙata ta bayu cewa a ba da kima ɗin, a ba da kuɗi maimakon abinci, to wannan za a iya yi, kuma maslaha ta hukunta ka. Yanzu kamar mutanen da suke a wata ƙasa ko suke wani gari suna cikin tsananin talauci da buƙata bayan da za su yi, ko kuma nan kuna cikin wadata, to a nan za a iya aika musu kuɗaɗe a madadin zakatul fitr ɗin, a aika musu kuɗaɗe. An gane da kyau? Ta wannan fiska ɗin. Inda buƙata kuma an sami almaslahatu rajiha, to wannan babu laifi. Wannan shine ma zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake fi Majmu'il Fatawa na ainihin 25 shafi na 89, kuma shine zaɓin ma Ash-Shawkani a littafinsa As-Sailul Jarrar. To amma in babu irin wannan, to baya halatta, dole dai abincin shi za a bayar.
Malam, akwai wani yanayi da magidanta su tsinci kansu, tunda mai gida shi zai fito da 'ya'yansa zakatul fitr, sai kuma yanayin tafiya ya kama shi yana wata ƙasa, ko yana Saudiya ko yana Amurka, zai iya fitarwa a can da sunan 'ya'yansa da sunan iyalansa?
To kafin in kai ga wannan, bari in ƙarasa ita waccan mas'ala ɗin ta batun ikhrajul qima badalan an ta'am, cewa zaka iya ba da kuɗi maimakon abinci ɗin. To wannan idan an sami alhajatul massa da kuma almaslahatu rajiha za a iya bayarwa, amma in ba haka ba to baya ainihin halatta, baya halatta. Duk da yake an sami asar daga shashin magabata kamar Umar bin Abdulaziz, kamar Al-Hasan al-Basri, kamar yadda yake a musannaf na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba da kuma Kitab al-Awsat libn al-Munzir. To wannan shi ma gini ne akan wannan, duba ga cewa an sami al-maslahatu rajiha din ko al-hajatul massa. Amma in ba haka ba, al-asal shine a ba da abincin. To haka ma ya zo a musannaf na Abubakar bin Abi Shayba zuwa ga Abu Ishaq as-Sabi'i, shi da Amr bin Abdullah as-Sabi'i, cewa ya riske su suna ba da wato ainihin kima, kuɗi a madadin abinci a zakatul fitr. To shi Abu Ishaq as-Sabi'i min awsatis tabi'in, min awsatit tabi'in, yana daga cikin tsakatsakin tabi'ai. To da haka wasu suke ganin cewa su ya riske su, to suwa kenan? Sahabbai, duk da zai ɗauki manyan tabi'ai ke nufi. To wannan kenan. Sannan kuma bai ma tabbata ba min haisu isnad, saboda min ɗariƙi Zuhair bin Muawiya, wanda shi kuma Zuhair bin Muawiya ya karɓa daga min Abi Ishaq as-Sabi'i ba'da al-ikhtilat, bayan ya sami matsala a kwalwarsa ta hadda, abubuwan baya kiyaye su daidai. Yawa, don haka ruwaya ce mai matsala, wannan ba za a yi aiki da ita ba. An gane da kyau. Sannan kuma in ma ta tabbata, zai zama yana nufin mai manyan wato ainihin tabi'ai wasu daga cikinsu. Sannan kuma in mun ɗauke shi a hakan, in muka koma daga manyan tabi'ai ɗin, za mu tarar da mafiya yawansu sun tafi akan cewa lalle abincin za a bayar, sai ɗaiɗaiku ɗin da suke ganin cewa in an sami maslaha ko haja iya ba da kima, kamar shi Umar bin Abdulaziz da kuma Al-Hassan al-Basri da kuma ɗaiɗaiku daga cikin wasu daga cikin min ulama Malikiyya da kuma Ash-Shafi'iyya ɗin da kuma Al-Hanabila, ɗaiɗaiku daga ciki da suke ganin cewa za a iya ba da kima ɗin. To dangane da abin da ya shafi mutum yana wata ƙasa lokacin fitar da ita wannan zakka yayi, to zai iya cirewa a can? Eh, lalle zai iya cirewa a can idan buƙata ta hukunta haka. Eh, amma idan buƙata bata hukunta haka ba, to zai iya ba da umarni a cewa a cire zakatul fitr A nan gidansa, a garin da yake rayuwa, a ƙasar da yake rayuwa.
Buƙata kamar ya?
Ma'ana buƙata shine ya zanto yanayi ɗin da ake ciki to ya hukunta lalle a cire zakkar a garin da yake zaune kuma a raba ta a nan, shine abin da yake daidai. Saboda buƙatuwar da mutane suke ciki. Ta yadda aka cire ta a can inda yake aka bayar, to su mutanen da suke garinsa za su samu kansu cikin matsala. Ka fahimta da kyau? To shine.
Wasu za ga 'yan umara sai ga suna fitarwa a in sun je umara su fitarwa da kansu.
Eh, shine dai maganar da kenan. Yauwa, shine maganar kenan. Za ka iya cirewa a can ɗin idan ya zama na maslaha da buƙata ta bayu, cirewa a can ɗin shi ya fi. Saboda masalan akwai mabukata, akwai talakawa wanda a can ɗin sun fi nan garin da kake rayuwa. Wanda kuma suke rayuwa a garin da kake su za su samu wasu su ba su. Waɗancan kuma ba ka da tabbacin za su samu ta wajen wasu. To za ka iya bayarwa a can. Eh, amma in ba haka ba to lallai sai ka sa a cire a nan gida, to wannan shine.
To menene kuma hukunci ga wanda yake da damar fitar da zakkar bai yi ba?
Eh, hukuncinsa shine mai laifi, ya aikata laifi saboda farilla ce, wajiba ce, dole ne a cire. Har ma faɗin Allah cewa ainihin qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Wasu daga cikin malamai suna ganin ana nufin zakatul fitr. Eh, ana nufin zakatul fitr. To ka kenan zakatul fitr bisa wannan wajabtinta ma ya zo a Alkur'ani kamar yadda ya zo a sunna. Don haka wajiba ce, tilas ce, manzo Allah ce farada. Allah ya farranta, Allah ya tilasta. Abu ne wanda yake dole wajibi. Eh, mutum ya aikata laifi babba ƙwarai da gaske.
To ana magana cewar duk wanda zai fitar da zakatul fitr zai fitar ne da nau'in abincin da yake ci. Misali yana yawan cin shinkafa, shi kuma sai ya ga cewar tsaya ya siyo masara ya bayar. Ta yiwu?
Eh, wannan ya gabata a bayani da na yaɗa cewa galibu qutil balad. Mafi rinjayen abin da ake ci a gari. Mafi rinjayen abin da mutum yake ci shi a gidansa. Idan shinkafa ce to ita zai bayar. Ka gane da kyau? Yauwa, idan kuma makaroni ne da taliya to lallai su zai bayar, sai a auna. Abin da mutum ya fi ci to shi zai bayar.
Amma idan ya bayar da wancan fa ba ta karɓu, ba ta yiwu ba?
Idan ya bayar da wacce wannan khilaful asal ne. Bata yi ba saboda ba shi yake ci ba. Yauwa, Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Daga daɗaɗan abubuwa da kuka samu to ku ciyar daga su. Kar ku ɗauki mummuna ku ce shi za ku nufata wajen ciyarwa, wanda kuma inda za a ɗauko wannan a baku, wani inda zai ɗauko maka masara ko dawa ya baka sai ya ga ma kamar ya ci maka mutunci saboda ba ita yake ci ba. To ya za a yi kai kuma wajen cirewa ka ba wani? To kaga wannan ya saɓa wa tsari na ainihin shari'a. Kuma Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aikin nagarta wanda zai kai ku zuwa ga aljanna ba har sai kun ciyar daga shashin abin da kuke so. Abin da kake so shine wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Abin da kake so. To kaga shinkafa kana son ta shi yasa kake cinta. Dan haka daga ita zaka cire. Wannan shine, wallahu a'lam.
To malam, mun gode ƙwarai.
To barakallahu fikum wa jazakum khairan.